Bismillahir Rahmanir Rahim. Akwai kuma inda ake so a karya. Idan mutum ya ce Gawuna mai haƙuri ne, in mutum ya ce Gawuna baya rigima, in ya ce Gawuna shi baya faɗa, to duk wanda ya taɓa Gawuna, da girma shugaban jam'iyyar mu ta APC mai albarka, Honorable Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki, mai girma sanatan mu ta Kano ta Arewa, Distinguished Senator Barau Jibrin Maliya, mai girma sakataren gwamnati na jihar Kano, Abu Yusuf, mata iyayenmu da dukkanin al'ummar wannan yanki na Bagwai da Shanono. To zan yi muku ta mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Wani mai zan she ne yau ba dan kun sa na manta kundi na na Fulatanci ba, da Fulatanci zan yi magana. To amma muna jira da yardar Allah ranar zaɓe, da ikon Allah, cewa duk wannan taron da muke gani da wayannan mutanen, abin da muke kira cewa lallai kowa ya tabbata ya goge rajistarsa ta zaɓe, ya karkaɗe ta kamar yadda ya fito wannan wurin. Shine lallai za mu tabbatar da yardar Allah za mu ci zaɓe. Ni da wannan dama mu gode wa al'ummar wannan yanki a bisa irin wannan karamci da kuma yadda aka fito taro nuna mana ƙauna da tabbatar da cewa in Allah ya yarda jam'iyyar APC ita take da Bagwai da Shanono. Ina so in tabbatar da al'ummar wannan yanki, kun ji abubuwa da aka zayyana wanda gwamnati ta yi muku da kuma wanda wakilanku wanda kuka zaɓa suka yi muku. To jama'a, wai me ake so a gwamnati? Kyakkyawan wakilci ake so, a kawo abubuwan more rayuwa da ci gaba, musamman harkar ilimi, lafiya da noma, wanda wannan yankin an san su da shi. Kwanan nan gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin ofishin kwamishina na noma, wanda a lokacin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ne kwamishinan noma, dam ɗinmu na Watari, an gyara dam ɗin Watari, an samar da hekta 1000 ta noman rani. Kuma wannan wuri yana nan, mutum yana so ya je ya gani, wanda haɗin gwiwa ne tsakanin gwamnatin jihar Kano da bankin Islama da yake Saudi Arabia, wanda a yanzu manoma sama da 4,000 muke sa ran za su amfana da wannan wuri.